Me fa'idar mutum ya cusa kansa ƙarfi da yaji sai an so shi bayan ba a san shi?
Ka gaya wa sakariyar kwakwalwarka, ta gaya wa sakariyar zuciyarka, fadar Firdaus ta fi ƙarfinta.
Kana ina lokacin da na koya mata murmushi na tunanina? Kar ka manta, tun kafin ta gani ta koyi suna. Ka tsaya kana cacar baki da ni, kana sa'in sa da superstar domin kai suna.
Love, infatuation and lust are synonymous in nature. It takes a genius to comprehend and analyze their dissimilarities.
Zan yi alfahari da soyayyarka.
Da abin da kika dogara kenan, idan dai wannan shine kudirinki, to ki je ki aiwatar da abin da kika yi.
Ina son ka, Ahmad Esu.
Mesmerizing, alluring, charismatic film star. Idolized, cherished, and esteemed by multitude of adherents across the globe.
Me yasa ka ji kunyar nuna ni a matsayin budurwarka?
Sharif Studio bounces back with yet another magnificent brand teaser. Muradin Raina, My Heart Desire.
Gaskiyar ki ta nuna ba ganin idanuna, kin riƙe amana kan ƙauna. A zuciya ta kin zauna, kin gine cikin raina ba kamar shi tarihin ƙauna. Zo taho zuwa gona, kwashe duk bayani na, zuba su littafin ƙauna. Dan ya zamo a tarihin so ba a bar mu baya.
Muradin raina kake.
Kyan alkawari shine a cika, ke kika ce aure da ni babu ja da baya.
Ali Nuhu, Lawal Ahmad, Abdul M. Sharif, Maryam Ibrahim Kuta, Ladidi Tubles, Hawa Mukhtar, and lots of others. Muradin Raina.
Ka gaya mu zuciyarka ta yi kuskure da ta bari na fara soyayya da Zahra'u.
Kada ka bari ka kwaɗaita wa kanka mafarkin da zai kai ka ga faɗuwa ƙasa, Umar.
Sadaukarwa yana da girma a soyayya. Yana ba wa mutum daraja da bai taɓa tunanin zai samu ba. Wannan shine saƙon da na isar a fim ɗina Mujadala.
Producer Abdul M. Sharif, Story Umar M. Sharif, Screenplay Jamilu Nafsin, Official Trailer AMS Mineki, Assistant Director Mustafa M. Sharif, directed by Alfazazi Muhammad. Muradin Raina.
Gabar rikito, yamma rikito, kudu rikito, arewa rikito, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, da wani wani kana mana, ne ba ran ku da wani gurin wannan kai.
A munafunci a ƙasar nan aka ce maka banafi, aka ce maka bayarabe, to munafunci ya ƙare.
Yoruba gode mu a Hausa sata toshi ya hanya.
Ke ba dan gaskiya ne ni tammi kin zai barin ga miki gaskiya, wallahi ki hankali.
Hey! Uwan shi Allah da waje nake da an garan gwada da sanabi.
Amma na yi ƙoƙarin fahimtar da na yi hali da nake ciki, amma ya ƙi fahimce ni.
Subhanallahi, ai shi so halitta ne kamar yadda kike halitta.
Ya kamata ka so mai son ka, Na'im, tun kafin gori ya ƙure maka.
Yanzu daga gani na gidan Shamsiya baki san me matsala ta, baki san matsaloli na ba, kawai kice kina so na. Ya kamata ku dinga amfani da hankali da tunani.
Ba na ce dole sai ka yi soyayya da ni, amma ina so ka san wani abu. Ban taɓa samun kusanci da wani ɗan adam ba da ya wuce kai.
Dakata, don Allah ki daina bibiya ta.
Mugun abu ko kayi bacci ya ce ido na biyu, ita kuwa shuka duk irin wacce ka yi idan ta samu dausayi tohowa take. Wani ya shuka gero, wani ya shuka dawa, wani kuwa shuka shiya. Garwashi.
Daga ina kuke? Wa kuka sara?
Kai mai anguwa, ka fa fara wuce gona da iri. Kaddama mai kawai.
Garwashi kenan, tururinsa bai tsaya inda aka barbaɗa shi ba, sai da ya addabi har na cikin motar nan. Garwashi. Garwashi.
Kai ka je ka shiga ɗakin uwarka.
Garwashi. Garwashi daga kamfanin A Square Century Nigeria Limited.
Labarin zuciya ni da ke gashi.
Kai nake hari zo sha ruwan ƙauna.
Kalsamaniya na gano hadarin ƙauna.
Kai nake hari zo sha ruwan ƙauna.
Shi dai mara gaskiya A ruwa gumi iki sai da ya ji kamar yaya da ƙwallon mangwara ya huta da guda. Ashe 'yan sanda sun baza komarsu. Garwashi shi mugu ba a rubuta shi a goshi. Tsoho yana zaune akan kwarkwasa amma bai sani ba. Garwashi, labari da kuma tsara shi Najib Abdul Aziz Tudun Wada, shiryawa da kuma ɗaukar nauyi Honorable Hamisu Yan Bawasa, ba da umarni Abu Sarki. Garwashi.
Dama so nake in tabbatar da wani abu. Sunusi ne dama ya ce min kina so na, shine nake so in tabbatar shin da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Yanzu kuma na tabbatar da abin da nake so in sani. Ina so ki sani, ni babu soyayyar ki a cikin zuciyata ko kaɗan, ba na son ki. Saboda haka ki cire suna a cikin zuciyarki, kada ma ki wahal da kanki.
Ni ma ai ba son ka nake ba. Sunusin ne saka ni dole in ce ina son ka. Ni a jikin ka ran so.
Wasa nake yi, ni ina son ki kuma ina ƙaunar ki.
Ni ma ina son
Ni da gaske. Wato ke wani abu ne? Gaskiya fa mun daɗe muna wahal da kanmu.
To yanzu dai babu faɗa. Ba son maso wani. Dama ina ta roƙon Allah, Allah ya kawo min wannan lokacin, sai gashi ya kawo min a daidai lokacin da nake son sa.
Gashi kuma ya kawo miki cikin sauƙi. Yanzu kin san me nake so da ke? So nake mu jera da ni da ke. Mu fita mu shiga cikin school ɗin nan muna tafiya, sauran students suna kallon mu, na san abin zai ba su mamaki. Kin gane? Saboda haka let's roll.
Kowa da daidan sa so na samu tauza na tafi. Ku san da ba juyayi, ku zama riƙe alkawari. Ciwo na so so sanadi mutum ya yo juyayi. Rashin riƙon alkawari kisa a tsere rabo. Na baki sokin karɓa min daina yin juyayi. Da san kirai na ya daɗe a zuciya na ta yabo. Da san ka zan samu nutsuwa domin da shi rai ya daɗe. Yau za na bar juyayi ka zan riƙewa a rabu. Yau tun da na samu muradi na zan riƙe a madadi. So za mu yi shi mai dorewa babu hangen wa'adi. Na sallama ma to sai ka koma ban so na zamto sanadi. Ga ta wani na samu yar fara mai kyan launi. Ciwo na so so sanadi mutum ya yo juyayi. Da san kirai na ya daɗe a zuciya na ta yabo. Da so ya kama maka zuciya babu mai cire maka dafi. Ka Rikewa a rabu.
Cikin limana so ya shiga zuciya ta har yayi gini. Kokin fishi domin bacin rai baki mummuni. In za na furta sai na fasa abin ya neman tsanani. Na ji daɗi kin gamsu da ni, san ki zai mallaka ni.
Ciwo na so sanadi, mutum ya yo juyayi. Rashin riƙon alkawari kisa asiri wa rabu.
Kowa da daidan sa so na samu tauza na tafi. Ku san da ba juyayi, ku zama riƙe alƙawari.
Na daɗe ba ni da buri sai da kai mu yi tarayya. So yake man allura in tare ka mai hamayya. Da ran daɗewa abin da ke sirri zai fito ba ɓuya. Banda zaɓi sai dai naka inda zani ka kai ni.
So da daɗi dama kunya tana idan mai kima. Zuciya ta fiye ruɗarwa a so miyo alfarma. Walƙiya an yi za ta haske gari ruwa an soma. Kun ga mai raba ruhin mu so yana a tsakani. Kowa da daidan sa so na samu tauza na tafi. Ku san da ba juyayi, ku zama riƙe alƙawari.
Ciwo na so sanadi, mutum ya yo juyayi. Rashin riƙon alkawari
Fine.
Na gaji wallahi.
Allah.
Kuma ina jin yunwa. Na za mu samu gurin abinci mai kyau.
Akwai wurin sai da abinci iri-iri, abinci daban-daban. Wani irin abinci ke so? Na Nijar ko kuma na Najeriya?
Duk wanda ya samu, amma dai na fi son wanda ya bambanta da namu, wanda na fara saba da shi.
Kin fa san da na Najeriya kenan. To shikenan. Idan baki da lectures mu je mu nemi.
Babu yau.
Baki da shi? Kike to mu je mu ci. Sai mu yi sosai ma.
Ah.
Ah, ba nan zaki ba malama, ga hanyar da za mu.
Ah, to, dan za mu bi ta.
Juyayi, juyayi.
Ko da yake Kano tana da girma, amma ina so in tambaye ka wani saurayi ko ka san shi?
To duk da dai ban san ko wane ne shi ba, tambaye ne yanzu wataƙila zai iya na san shi.
Amma wani saurayi ne sunansa Nuruddin. Sunan babansa Alhaji Abdulaziz. Ya yi ambassador Najeriya a Nijar shekara 2 da suka wuce.
Wallahi gaskiya ban san shi ba. A wani gwari?
Wallahi ban sani ba.
Eh to, kin san Kano ba irin wa'annan garuruwan ba ne. Kano gari ne mai girma wanda zai wuya ka kira sunan mutum kawai a ce an san shi. Sai dai irin manyan mutane haka ko 'yan siyasa su ne da ka kira sunan su za a san su. Amma dai tun kin ce baban shi ya yi ambasada a Nijar, to akwai wani wanda na sani ya san duk wasu wanda suka yi ambasada a Nijar. Na tambaye shi, kila ta wurin shi za a iya samun inda yake.
Allah ya sa, Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
Amin, in Allah da shi na mai magana za a dace in Allah ya yarda.
Maza an bani labarin fa an ganka da wata haɗaɗɗiyar mace gashi har gadon baya.
Yan Nijar ce ai. Haka kawai ina cikin zaman zama na tsinci da mai akala. Me zafi ce fa yarinyar fa sosai ba.
Allah.
Kai ha wai ban ganta ba.
Bari mu gani ita kuma wannan in tafiya ta yi tafiya. Kyautar da ita za ka yi ka ba wani? Kai ka gura.
Wane?
Ka yi mana.
In ba da kyautar wannan?
To waye bai san kanka ba?
Lallai. Ai wannan ya a ɗauki makami a yaƙi wallahi dan ba wanda ya zai sadaukan mai da wannan yarinya.
Allah ya sa haka ne saboda kowa ya san halinka.
Sai dai ita ɗin ne da akwai ɗan fa matsala ba.
Wace matsala kuma?
Ta ce mun wai tana neman wani saurayi haka saboda shi ya sa ta zo nan ma, to ban zai san yadda zai zan yi ba, tana son taya ta neman shi wallahi.
Ina fatan dai ba taya ta neman sa za ka yi ba.
Ina gaya ma, ayin ka gana taya ta neman wani saurayi a nan, to sai dai na san me yake tsakaninta da shi sannan zan taya ta neman shi wallahi.
Allah.
To ka da sunan.
Ai ta ga su. Ni bari shiga lecture.
Okay, to shi kenan.
Ayi da kyau dai.
To ba matsala, sai mu yi magana. Ya ne?
Neman ka yake wa ka shi kana nan.
Wallahi ina na ya to.
Lafiya nan. Allah ya sa an dace.
Eh wallahi ba wai ba a dace ba ne. Kin gane ne, gayen ne da zai je mun wannan aikin. Ya je binciko shi din shine bai dawo gari ba. Na duba shi ban same shi ba, amma an ce min zai dawo ko an jima da yamma ko gobe da safe. Kar ki damu, kamar an gan shi ne ai.
Kwana na ina addu'a Allah ya sa a dace. Don Allah babu wani wanda zai binciko ɗin sai wannan? Wallahi saboda Nuruddin na taho garin nan karatu.
Na ga kin damu sosai akan neman shi. Ko dai dan uwanki ne?
Saurayi ne da muka yi alkawarin aure da shi, sai suka baro Nijar suka taho gida. Ba wai ɗan uwana ba ne ba, masoyina ne. Na damu.
Ha, ba komai, kar ki damu. Na miki alƙawari. In dai har yana cikin kanan nan, zan nemo miki shi. Mu je mu shiga lecture.
To shikenan, dama na kuma an yi.
Tun da nake ban taɓa soyayya da kowa ba sai kai. Ba kuma irin soyayyar da muka da su ba.
Haka ne ma, tun da muke ban taɓa soyayya da wata ɗaya mace a baya ba. Sai ke ce ta farko, kuma ina tunanin insha Allah ke ce ta ƙarshe.
Insha Allah idan ka aure ni na zama mata a gare ka, ba za ka taɓa ƙosawa da ni ba.
So nake mu kulla alƙawari da tsakanin
Alƙawari? Dama kai da alƙawari da kake a cikin zuciya. Ai ni tun na riga na kulla alƙawari a cikin zuciya.
Ba na so ki wahala kanki.
Rabuwa da kai kamar rabuwa da rayuwa ne a gare. Kamar in ka tafi shikenan ba za ka sake tunawa da ni ba. Kamar in ka tafi ni da kai har abada.
Ba Rihana, ya nake tunanin cewa zan manta da alkawarin auren da ke tsakanina da ke? Bai kamata ki wannan tunanin ba.
Ina tsoron halin ku ne na maza. Ina tsoron watsi da alkawari. Kadda ka karya mun alkawari Nura. Idan ka ci amana ta zan tsane ka. Duk saurayin da ya ci amana ta zan tsane shi. Kuma ba zan taɓa dawowa ina son shi.
Juyayi, juyayi.
Rihana, ba zan taɓa karya alkawarin da muka yi tsakanina da ke ba. Na riga na alkawari ba zan taɓa auren wata mace ba idan ba ke ba.
Juyayi, juyayi.
Ni fa na tsane malamin nan wallahi.
Kai ma?
Haba. Yare da kama treating ɗin sai ka ce wasu in gidan prison. To ya wuce wannan lokacin fa.
To ya za mu yi abokina? Haka za mu yi haƙuri tun da mu muke nema. Ko ba haka ba?
Haka ne, amma gaskiya ya kamata a ce ya san level ɗinmu ya kai higher institution. We are not secondary.
Yeah, it's true.
Ka gani? Kaga ai bai kamata ba.
Mu ne muke nema. Kaga saboda haka dole ne mu haƙuri abokina.
Bai kamata ba wallahi.
To ya za mu yi?
Kaga Rehana ce. Sauri.
Eh haka ne, Raihana ce kuwa.
Ya.
Raihana! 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 Raihana!
Ke, ya rage ki a burkice? Ban da lafiya ne shi yasa na baro makaranta.
Me yasa miki?
Zazzaɓi ne.
To ko likita zan tura a kira miki?
Ba sai na baɗo shi ba, na sha magani. Ba komai.
Babu wanda zai raba ni da kai, Nurana. Ina tare da kai. Ba zan taɓa karya alƙawari ba. Zuciyata ba za ta ci amananka ba. Wayata ta faɗi. Layina ya salwanta. Ta yaya zan samu magana da kai? Ya kai Nurana, masoyina. Salamu alaikum. Dan Allah malam, wannan wayan yadda ta ne. Ina buɗanta dan Allah. A ina ka tsince ta? To, da ɗan nisa amma ina anguwar gajeren dabino. To, babu damuwa, na gode. Zan tura maka. Thank you. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu dai.
Ya sannu. Ki an mai portable kin nan?
Eh, ni ce. Kai ne ka kawo?
Ni na kawo, amma ina so in miki tambaya.
Ina jin ka.
Yo, ba ki da armi? Saboda abin da kika aikata sai fa bon. Bai dace ba a ce kin aikata abin da kika aikata.
Wani abu kuma?
Yo, kin kiro ni mana zuwa gidan mijinki. Bai kamata ki haka ba bisa portable ya karama.
Idan da wannan ne yasa kake wannan tunanin, ba ni da aure, wannan gidan mahaifina ne.
To alhamdulillah.
Alhaji, ka je kai masu magana mana.
Tunani nake yi yadda naka bullowa ga abu. Amma dai bari ta shigo.
Ba ni waya na.
Aske ban manta ga portable dina ba. Na baro ta gida wallahi. Amma kin san me za a yi? Zan sakwa in na je gida sai in tauni da portable kin.
To shikenan, idan ka dawo ka ba mu mai gadi, idan ni ba za ka ƙara gani na ba.
To ba damuwa. Na zakwa zan ba shi mai gadi ko?
To na gode.
Wanga shi ɗan mai gida na ga kasuwanci. Duk harkar da naka shi ka wajen su naka karɓar kaya. Wa alaiki salam. Rahana.
Na?
Me ya haɗa ki da Mamudu Mamman?
Mamudu Mamman.
Awo.
Waye kuma haka?
Wanga wanda na ganku da shi.
A'a, babu wata alaƙa tsakanin mu. Waya ta tsinta kuma ya kawo mu, kuma yanzu ya ce mun ya manta. Zai je ya kawo mu. Babu wani abu.
Salamu alaikum.
Alhaji Raza. Yau baka san bana da program da yawa yau, baka zaka da wuri ba sai yanzu.
Mota na ne ya lalace. Na tsaya wajen bakaniki. Ai haƙuri.
To ba ya fara problem. Ka gane akwai abu da nake so mu tattauna na kasuwanci, amma gaskiya wanga abu ba mu iya tattauna shi yanzu. Aske yana da wani dan problem da yake damuna ga zuciya ta.
Me problem ɗin?
Wato Alhaji, akwai wata yarinya ne wadda ta jefar da portable kinta. Ko da na tsinci portable kin sai suka kiro. Na je gidansu. Da na je gidansu na iske ta, sai na fahimci cewa waga portable ba ta tare da ni. Na duba gida, na duba cikin mota, amma ban gane ta ba. To ni matsala ta biyu ce. Matsala ta farko, kaga portable kin nan ya kamata a ce na maida wa yarinyar nan portable.
Matsala ta biyu kuma ita yarinyar nan ina ganin ta sai na ta kwanta min dare. Alhamdulillah. Yau ka ji problem ki na yanzu kenan.
To baka nemo ko gidan waye sai a yi magana ba?
To ne mota ina za a nemo ta garin ga?
Ba a samun ta. Ka faɗa min gidansu. Zan je in nemo ko ina take.
Yau idan ka ce haka ba matsala. Ina samu duk wani abu da ake buƙata. Ba a kuɗi kake buƙata ko wani abu ina iya bayarwa.
Ba Alhaji Muhammadu Mamman. Kuɗin ne. Yadda ka kai mana kuma zan ka zo da gare ka in je in bayar ga iyayenta ga uwayenta ba shi wa.
Ka san ga rayuwa ko bai fahimta ya canza. To business din da za mu tattauna kuma da kai in ya so an jima ko bayan magariba haka sai in kira ka.
In same ka gida?
Yau ka gida sai mu tattauna da kai ko?
Arzikinmu ya bunƙasa. Yanzu shingen kaɗan a so mu lissafa mu a masu arzikin garin nan.
An lissafa mu ma muna cikin masu arzikin garin ga.
Ai mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Yanzu Alhaji abin da za a yi, ka je ka samu Rahana a cikin ɗaki, ka samu ka lallaɓa ta ko Allah zai sa ta yadda ta amince.
Rahana ba ta tsallake batuna. In ni shi huɗa kara, Rahana ba ta tsallakawa. Duk abin da nake so ga Rahana Allah zai sa ta yi. To Rahana za ta yadda insha Allah.
Allah mun gode ma.
Insha Allah.
Juyayi, juyayi.
Rahana. Sannan. Rahana. Baki kwana ba?
Eh.
To, ai ƙara da Allah ya sama baki kwanan ɗin ba. Kin taɓa tuna wani mutum ga wanda ya zo ya baki waya, ya yi sallama da ke? Baki kin tuna shi? To, to wannan mutum Mamadu Ahmad, ko muna ce masa Mamadu Mamman, to mai gidana ne. Lokacin da ya zaka baki waya ga ni kuma ina ga windo ina ganin ku. To da muka je tattaunawa ga kasuwa sai nuna bege gare ki. Ya ce to don Allah don annabi in dubi Allah in biɗo ko ƴar gidan waye ce ki. To amma dai ban nuna masa alaƙa ta da ke ba. To saboda hakan ga na zo biɗar alfarma gare ki. Ba zan ce biɗar alfarma, zo in baki umarni. Wannan mutum mai gidana shike. Ya ce min yana buƙatar aure gare ki. Saboda haka kin san alƙawarin da ya min? Ai alƙawari ya min, ya ce ni an wakilinsa ga ƙasarmu nan Nijar da kuma Najeriya da Kamaru. Dama kuma muna harkar kasuwa da shi. To saboda haka ya ce yana buƙatar aurenki. To amma na ce ma bincikowa ɗaya na kai. Me ya kasancewa?
Da gaske ƙaunar da kake nuna min har yanzu tana ranka bata canza ba?
Mutum ya taɓa canja wa ɗansa soyayya? Har abada ‘yata kika kuma ƙaunarki nika wadda duka duk ƙaunar ‘ya'yana.
Na yi kokonto akan haka ne baba. Kai ka ce mini ba za ka aurar da ni ga kowa ba sai wanda nake so. Shin canzawa kai saboda wani ya zo?
A'a, ban canja ba. Abin da ya sa na faɗa miki alheri na hango gare ki gare ni. Duk ko abin da ka hango alheri ba ka ɓarar da shi. Saboda haka ni dai dubara ta rage gare ki, ga dai shawara da na baki. A matsayinki ga ‘yata ki yi tunani Rahana, kin ga hitata.
Juyayi, juyayi.
Ina jira yaki. Amsar ki nake son ji.
Na gode, Alhaji Mahmud Mamman, da so da ƙaunar da ka nuna min. Amma ka yi haƙuri akan abin da zuciyata za ta yanke.
Ya fara problem ki faɗa min ma.
Abin da ta yanke bai zama lalle ya maka daɗi ba.
Yo, ma'ana zuciyarki bata aminta da ni ba kenan koya?
Ba haka nake nufi ba. Ina nufin kana ƙaunata kuma kana ƙaunar farin ciki na.
Sosai kuwa, farin cikin shi a farin ciki na.
Ka yi haƙuri, Alhaji. Akwai wanda raina yake so, ba don ba na son ka ba. Akwai wanda na yi masa alƙawari, idan na yi masa haka ban masa adalci ba. Ba don haka babu abin da zai sa ban amince maka.
Na fahimce ki, amma yau Alhaji, buga yarinya na tsaka gurin ta kuma ta yi min gamsasshen bayani. Na ji daɗin bayanin ta ƙwarai, har da dai abin da ta zo da shi bai kwanta min ga rai ba. Amma ya fara problem, haka za mu haƙura mu bar al'amarin kawai.
Muhammadu Mamman, wagga ɗiya ɗiya dole ta aure ka, kowa ta kaso ga zuciyarta. Ba mu da wanda muka so fiye da kai.
Alhaji, baka ji ba abin da nace? Mun yi ko bayani da ita. Kuma ta faɗa min abin da yake cikin zuciyarta. Yau ka ba a canja ko?
Muhammadu Mamman, za mu yi ƙoƙari mu sa ta ta soka kowa ta kaso garanta. Za mu fitar da shi mu ɗora zuciyarka gare ta.
Eh? Yo Alhaji, ga yarinya da kake magana akan ta, yau kai ka santa ne?
Alhaji Muhammadu Mamman, ɗiya tata.
Yanka?
Ɗiya tata ta ciki na.
Yo Alhaji, ga iya yarka amma baka faɗa min ba.
A'a, to ai so nake in ga abu ya tabbata.
Amma duk da haka ne, duk da dai ga yarinya a ɗiyarka, ni ba zan so ba a takura mata. Sai fa bawon a ce an takura mata kan abin da ba ta so. Yau tunda abin ba shi da kyau cikin ranta, ba lalle ba ne sai an tilasta mata. Mu bar ta haka kawai.
Muhammadu Mamman, mu muna so, kuma ba mu da wani kamar ka. Kai za mu aura ita.
Wato Alhaji, ni da ka gani nan ma'aboci soyayya ne sosai. Na san darajar soyayya. Ba zan so ba abin da zai bata wa mutum da rai a ce shi an ka yi mishi. Saboda haka a ƙyale ta kawai.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Wagga Alhaji, wagga iya Alhaji, ka bar wagga magana.
Kin ci mutuncinmu, kin kuma wulaƙanta mu. Bai kyauta min ba, kin ɓata min rai. Kin ci min mutunci. Na ce ga abin da yake so ki kai.
Ka yi haƙuri, Abba. Na riga na yi alƙawari da saurayina Nura. Ba zan kuma karya wannan alƙawarin ba, don Allah ka yi haƙuri.
Ba na son jin komai daga bakinki. To yi ban guri.
Yi wa mutane shiru, mara kunya banza, kin tsatsare mutane da ido. To bari ki jin gaya miki, kin yi asara. In dai kika bari wannan mutum ya kubuce miki ko har duniya ta naɗe ƙasa ba ki samu miji kamar wannan ba. Sha sha sha. Ta ki ba mutane guri. Haka kurin yarinya ta ja mana salalan tsiya.
Wannan shine zuwa na 15. Amma har yanzu baki shirya ni komai ba. Baki min magana ba. To ki sani cewa ni ɗan sarauta ne. In ban da so ba mace da zan yi wa magana ta yi baris da ni. Ba ta ce da ni komai ba. Ban yi mata hukunci ba. Kina da kyau. Sannan mahaifinki yana da kuɗi sosai. Idan kina ganin waɗannan abubuwan su suke wurinki, kike min wulaƙanci. Ya kamata ki duba. Ni ma ba ƙashin yawa ba ne. Sannan
Dakata, ya isa haka. Ba na son dogon magana. Idan har ka san kana da waɗannan, don me yasa za ka liƙa macen da bata dace da kai ba? Ka je ka nema inda so yake mana.
Kin dace da tsarina. Sannan ke ce irin matar da nake nema. Kuma kin yi tozali da ni.
Ni kuma irin ku ne na tsana. Irin mazan da ba su dace da ni ba. Haka ne yadda ka ce. Ina da kyau. Ka kalle ni. Kuma wallahi ni ban yi kalar matar da za ka aura ba. Don haka ka kama gaban ka ka tafi. Ni ba sa'ar yin ka wani. Aikin banza.
Ke? Kina ina tun ɗazu babanki ya da iya ta kiranki. Kina nan cikin ɗaki, me kike a ɗaki?
Hajiya, karatu na gama.
To ki zo, babanki yana kira.
Baba ya dawo?
Mm, gani nan.
Baba? Sanda zuwa. Baba, me na yi?
Kin san laihinki. Ta san laihinta. Lokacin da na hita ƙasashen waje, ni faɗa miki. Eh? Ba cewa ne ki hito da miji a yi miki amre ba. Eh? Cewa ne ki hito da miji don kina yar gaban goshin Alaji, baki komi, duk abin da an ka faɗa miki baki yi. Don saboda gata ya yi miki yawa, yar gaban goshin Alhaji take. Baya san abin da kika taɓa ya ka taɓa ki. Ko? Amma tun da na zaka ban ji komi ba, mamanki gata, ga uwarki bata faɗa min komi gare ki ba. To bari in faɗa miki, ba ni yadda ke ta dara gidan ga kamar barewa baki da amre, to aure zan miki ga wanda nika so, kuma musamman Muhammadu Mamman zan miki aure da dare.
Mahmud Mamman.
Awo. Kina ta dara, kina ta dara gidan ga kamar barewa. Eh?
Alhaji, wanga ɗiya. Ni ya ka samunta.
Batta. Ni da ita na.
Mahmud Mamman. To wallahi ba na san shi. Hala Sanusi. Don Allah ka yi haƙuri, ɗazu ban ganka ba, hankali na yi nisa. Na gode. Don Allah zan turo direban zai ɗauko ka yanzu ya kawo ka gidanmu.
Juyayi, juyayi.
Na nema ka zo ne don mai sallama, zan koma gida Nijar.
Za ki koma gida, makarantar fa?
Na gama.
Kin gama? Yaushe kika fara da har za ki gama?
Shekaran jiya na fara, kuma yau na gama, don haka zan koma gida.
To ke ya gaya miki haka ake gama karatu?
Babu komai.
Akwai, domin kin faɗa min makasudin zuwan ki makaranta Najeriya, neman Nuruddin kike. To kuma ya za a ki tafi ki gan shi ba?
Na same shi.
A ina?
A makaranta.
Kin gan shi tare da wata ko?
Ya aka yi ka gane? Ya aka yi ka san na ga Nuruddin da wata?
Ai tun lokacin da kika gaya min dangantakan ku da shi, na san cewa haka za ta iya faruwa.
Saboda haka alƙawarin 'yan Najeriya yake?
Ba wai haka ba ne. Mawuyacin abu ne namiji ɗauki tsawon lokaci bai haɗu da ke ba kuma bai sake sabon budurwa ba.
Saboda haka bai laifi ba kenan.
A yayi laifi mana sosai.
Ya yi laifi sosai, amma ke ma ina so ki gane kuskuren ki a nan cewa bai kamata a ce ki sakankance kina son saurayi guda ɗaya ba ba tare da yana aiko miki da wasiƙu ko kuna yin waya da shi ba.
Na jefar da wayana ne washe gari ranar da zai baro ni, amma dai ina aje da shi a cikin raina.
Abu ne mai yiwuwa ke ma kina ransa. Dan kin gansa da wata ba lallai bace budurwar shi, tana iya yiwuwa ƙawarsa ce.
Sanusi, wannan wanda na ga ba ƙawarsa ba ce. Na gan shi yana sa mata abinci a baki. Nuruddin ya yaudare ni.
Bai yaudare ki ba, ba lallai ba ne. Dan zai iya yiwuwa waccan yake yaudara, ke kuma ke ce wacce yake so.
Ba na buƙata. Na riga na ga abin da ya ishe ni, saboda haka zan koma gida.
To shikenan. Yanzu nan jiya koma gida shikenan, ya ci riba biyu a kai. Na farko ya yaudare ki, na biyu ya raba ki da karatun ki. Sa'annan kuma ni a tunanina bai kamata a ce ki bar Nuruddin ya tafi yana tunanin cewa shi ya rabu da ke ba. Gwanda ya tafi na tunanin cewa ke kika rabu da shi, ko ake gani?
Gaskiya Sanusi, ya kamata in tsaya da gane kafin in tafi. Tabbas zan tsaya, ka kawo idea mai kyau.
A sosai yawa, sai kuma bugu da ƙari. Kar ki yadda ki ansi tayin soyayyar wani a cikin makarantar nan. Don in kika sake kika ansi tayin soyayyar wani a cikin makarantar nan, zai iya rusa miki plans ɗinki gabaki ɗaya.
Zan yi yanda ka ce, sannan kai ma akwai abin da nake son kai ma. Ko da Nuruddin zai bayyana a gare ka ya zama ka san shi. Duk sanin da kai da shi, kadda ka nuna masa komai game da halin da nake ciki. Kadda ka nuna masa ka san wata alaƙa tsakanin ni da shi. Idan kai haka zan yi baƙin ciki fiye da wanda na yanzu. Zan kuma tsane ka wataƙila fiye da yanzu yanda na tsane Nuruddin.
Haka ma ba zai faru ba, idan zan bari haka ya faru. Ke kin san muhimmancin da yake da shi a wurina kuwa? To bari in gaya miki, ba wani tabbas zan iya ma rashin mutunci a kanki ba wallahi, saboda ina ji da ke. Allah.
Na gode.
Yawwa.
Na gode ƙwarai da gaske.
Ni dama kullum ne ni babban buri na shi ne ya zama da cewa.
Wannan jakar za ki ɗauka ki kai. Da fatan dai kin gane kwatancen da na miki. Eh, na gane, amma dai na manta sunan mutum. Hajiya Sadiya. Wannan kayan gidan Hajiya Sadiya ne? Shi ne. To ai ba ni zan kai mata. A'a. Ke da kika ce wata tana harare ki a gida, ni na aike ki? Akwai abin da ban gaya miki ba. Ina wannan saurayin na wani makarantar wanda yake gaya miki ina son sa. To ai nan ne gidansu. Ita kuma wannan yarinyar mai harara ta ita ce yar uwarsa, ashe ita ma son sa take yi. Wannan da naje makaranta ina masa complain, na je gidan ana harara na, sai yake gaya min, sai yake cewa ai ita ma son shi take yi. In gaya miki, shi ne fa da muka je makaranta sai nake masa complain ɗin abin da ya faru. Ni kuma lokacin mun yi faɗa da shi ai. Da muka haɗu babu abin da ya haɗa ni tsakanina da shi ya ka harara. To kawai zuwa na na biyu, yarinyar na kin gani take haba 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 da ni. Sai abin ya baki mamaki. Ikon Allah. To wannan wani yaro ne haka mutu a kansa? Allah bai sa ba haka kike nuna masa a gabansa ba. Ki Hajiya. Ba fa abin dariya ba ne, akwai matsala babba. Shi ne matsala ce wannan. Matar babansa. Ita wannan ‘yar uwar tasa take so shi ya aure ta. Tun ranar da ya gaya mata ya ce akwai wata yarinya a makarantarsu wanda yake so zai aure ta, ta ce kar ta fara ji kuma kar ta gani. Amma ki san me matsalar? Bata ma san ni bace. Haka ne. Amma in dai ce matsalar ke take damu. Ai Hajiya Sadiya kamar a hannun nan take. In dai har kina tunanin ta za ta kawo cikas, to ba za ta kawo ba. Ah, Hajiya kar ki ji wani ta yanzu yanzu mutu. Dama ba ne zan je ba. Shi zai zo da kansa. Bara a ɗauka kai ba, bara a ɗauki Jamila. Yanzu da an hutar da mutu kenan. Shi kenan. Ke Binta, na ake kira da kansa.
Wa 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 ibiyo ibiye. Come on. Amma fa ana ɗauka jaruman Indiya su shigo. Shi sai ga jaruma.
Ga jarumin nan. Ga jarumin nan.
Ya, Suluska, how are you doing? How is the knowledge? Fine. An fito ba. Ku lura da ita. Ko? Kai komai daidai. Come. Na makara ko?
Ka makara.
Ko? Amma fa maza fa sun shirya.
Ni ma na fara.
Haba. Yanzu abu da za a yi, tashi mu tashi mu wurin.
A ina ka gan shi?
Suna can sun yi cafeteria wurin cin abinci. Je mu same shi. Allah. Amma mu akwai moro.
Ka san ko me ya faru jiya, Nura? In gaya muka je supermarket ni da Hajji. A cikin duba kayan da za mu siya. Ko sai na ta ce wai Nura zo mu je. Kai ka ji yadda gaba na ya faɗi kuwa? Sai na bi su a baya. Ina zuwa kawai sai na ga ba kai wani. Ka san da kai ne ko me zan yi? Ka ji na? Nura, me yake damun?
A me zaki?
Nura, me yake damun? Na ga ina maka magana kana wani amsa min sama sama.
Ya wani kai wallahi.
Class, as you all know, our previous topic we stop at balance sheet. Now we carry on double entry ledger. Double entry ledger is a book that each and everyone use in times of record. We have a balance sheet, we are having opening stock, we have balance carry forward and balance brought down. What we mean with opening stock, I will give you an example. If you're having a capital of 200,000 and you want to start a business, you will bring in your double entry ledger, opening stock, balance carry forward, and balance brought down. And I'll give you an example, and I'll go into through and explain better so that you all will be clarified and understood my
Salamu alaikum.
Wannan waye kamar Nura?
Ni ne.
Kwana biyu.
Wallahi ina nan wallahi. Yaushe kika shigo garin?
Ban jima ba. Dan ban fi kwana 40 ba a garin.
Yanzu kwanan ki 40 a garin nan. Amma shi ne baki neme ni ba.
Akan me zan neme ka? Kuma saboda me zan neme ka?
Ka ba da hannu. Bai kamata ki fushi akan abin da baki da cikakkiyar masaniya a kai ba.
Fushi kai kuma? Akan me? Ko har yanzu kai ka ɗauka da ne? Kai baka canza ba ne?
Nura ke. Ai ni na manta da kai. Bari shiga lakci. Dan iska kawai. Ni yar iska ce da za ka riƙe mu hannu? Dole sai na saurare ka? Kin banza kin wofi.
Na ji daɗin abin da yarinyar nan ta yi wa Nura. Saboda idan yana da kunya, bai kamata ya shiga yarinyar da Sunusi yake nema ba. Saboda irin rawar da ya taka tsakaninsa da Afra.
Wallahi ni ma ta burge ni. Ni ban san me yasa ba. Da mutane sun ga kyakkyawan mace a makaranta ko wasu sai su.